على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربون والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين. على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك سراج منير وعليه السلام. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط المستقيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan mu ta wannan midiya, an dawo da karatun alfiya na Maulana Shehu Abidu Rahman. Ga waɗanda suke bibiyan wannan karatu, insha Allah ana sanar da su akan idan suna buƙata, insha Allah za a samu wannan littafin. Shine ga namban kamar haka: 07032596026. Zan maimaita, aran Malam Katibu, 07032596026. Idan ba a same shi ba, akwai araman gwani, arama Malam Bashar, shi ma insha Allah idan aka tuntuɓe shi za a samu wannan littafin. Ga numbansa kamar haka: 08032730747. Shi ma zan maimaita: 08032730747, insha Allah.
Shikenan Malam Buhari. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على صفوة خلق الله على الإطلاق، سيد الأولين والآخرين، مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، الذي يجمع الله تعالى تحت قدميه جميع الأولين والآخرين فيشفعهم عند شدة زؤرهم وحولهم وانقطاع حولهم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين. اللهم شفيفنا بجاهه عندك. To insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun dai mun kwana wa kullu man yusharu bil banani ilaihi najahu wa zamtinani. Yawwa, bi annahu sayyidu kullil awliya wa nuru agwasin ilahi asfiya. Yakfika ma basharahu al-kurdiyu wa ma bihi kashafahu al-hindiyu. Kazaka sammani habahul bushra wa qala li shaqin muwaqqara qad iltaqa bihi al-harazmi fi wajdati tajil ulal makarimi wa lam yakun bainahuma ta'arufun lakin halun li awliyal gadarifu. Fa abara shehu, shehu ba shehi ba, rufa'a. Fa abbara shehu, fa'ilin abbara. Fa abbara shehu, kuna gani kuwa? Ku samu biro fa bayan Allah.
بأنه سيد كل الأولياء.
Na'am.
ونور أقواس الإله أسفياء.
Na'am.
يكفيك ما بشره الكردي وما به كاشفه الهندي. كذا السماني.
A'a, nan ba za ka fidda tuni ya zuwa gare sa a cikin ilimi da wulaya da istiƙama, ka gane ko? Da abin da ya fi haka na jahu Ya nemi ya gana da Shehu Tijjani ko ne ko Shehu Tijjani ya nemi da ya gana da shi, iya tsadansa kuwa. An gani ko? Saboda haka wa zamtinani, wato wannan baiwa ne daga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya ma wannan ujubatul auliya'i Maulana Shehu Tijjani, Allah ya ƙara gare su. Wato kuma ya gaya ma Shehu Tijjani duk waɗannan waliyan baicin sun gana, ba wai mujarradin ganawan ba. To ya gaya ma Shehu bi annahu sayyidu kullil auliya, kai ne shugaban duk waliyan Allah. Ya gaya ma Shehu Tijjani haka. An gani ko? Cewa a wannan zamani da muke ciki da wanda ya wuce da mai zakkowa, wallahi kai ne sayyidu kullu auliya lillahi. Ka gani? Wa nuru agwasil ilahi, dukkan agwas da al-aqtab ahlul qurbi wat tadani wa zulfa da Allah Ubangiji yayi, to duk kai ne hasakunsu, asfiya zababbun Allah subhanahu wataala. Shine sai ya ce maka ya kafi ka, ya ishe ka dai ma basharahul kurdiyu, abin da babban waliyin nan Shehul Kurdi, Allah Ubangiji ya ƙara yadda ga Shehu ga to Shehul Kurdi da Imamuna Shehu Ahmad Tijani, Allah ya ƙara yadda gare su duk gabaki ɗaya. Ana wato Sheikh Mahmud Kurdi al-Iraqi, mutumin Iraki ne, an gane ko? Amma sun gamu da Shehu a Masar, a Misra, lokacin da Shehu, Allah shi ƙara yadda gare sa, wato asalin ya yi wannan ya yunƙurin ya tafi Misra daga aikin hajji. Shehu ya shiga aikin hajji ta jirgin ruwa, an gane ko? Tarihin Shehu na da faɗi, na da tsawo. To da ya je, babban abin da ya fi damuwa da shi da idan ya sauka Masar, ya je ya sadu da Shehul Kurdi, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu ya ce da suka haɗu, haɗuwansu na farko da Shehul Kurdi, Allah shi ƙara da gare sa, ya ce masa laka minallahi ajallu minal qudubaniyati. Da yawa bayan Allah a ƙoƙarinsu suna son su kai ga ƙudubu, ƙudubul jami alhakim, an gane ko? Ya rahmukallah, ƙudubi shi ai Allah kaɗai san adadi, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Amma alqudubul jami'ul fardul hakim ɗaya ake yi fi kulli asar. Shine yake gaya ma Shehu Tijani kana da matsayin da yafi wannan, kuma da wannan ƙaruwarsa kan wannan yake da kufi ala haqiqatil muhammadiyya. Wannan za mu zo yaƙin da aka zo dogon magana. Shehu Allah ya ƙara da gare sai ce masa min aina laka? Yace min Allah. Daga ina ka samu cewa ina da abin da yafi wancan darajar alqudubul jami'ul Hakim? Yace daga Allah. Ya ba Shehu Tijani bisharori da yawa. Ya ce masa na ganka a bacci ina to fas, na ce maka yarhamukallah. Ya ce na ce masa duk jikina nuhas ne. Ya ce ƙwarai ko, ana uƙallibuka zahaban, ni zan juya ka zamo ai dinare. To wannan ba za mu yawaita magana ba saboda muna matani ne, amma dai wannan fi gunya kafin mu zo kuma gaba ko in Allah Ubangiji ya so da yi masa mukashifa fa da yawa, Allah shi kare da gare sa. To ya ce wannan kawai ya ishe ka akan matsayin wannan wali. Kowane wali yana so ne zamo alƙudubu ko abin da ya ɗaura haka a ce da shi ne hakim jami kenan, ka gane ko? Wa allazi yaj'alu lahu tasrifal kauni fi yadihi wa ma zalika ala bi aziz. Ina fata mun gane. To ya ce mashi kana da ƙaruwa kan haka. To ka gani ko? Allah shi ƙara mashi Tijani yadda. Yawwa, shi ne ga muku da haka yake da wuqufi ala haqiqati muhammadi wa dunaka baharun hultuhu wa qafal ula. Yawwa, Allah ya taimake mu. Wa ma bihi kashafa hindi, wani mutum da Shehu Tijani kai da abin nan da wato asalin Shehul Hindi, wato shine Abul Abbasi Sayyidi Ahmadu bin Abdullahi Hindi, shi a Makka suka haɗu da Shehu Tijani, Allah Ubangiji ya ƙare da ai gare sa. Da Shehu Tijani ya je aikin hajji sun haɗu da shi. Shehu ya amfana da wannan bawan Allah da yawa. Shi ma ina jin mutum huɗu ne kawai ke da izinin gani. Kaji kummalul auliya imala waɗanda Su waɗanda suka ambaci Allah, Allah Ubangiji ya ambace su. Kaga waɗannan mutanen da ke gaya maka, wallahi numfashi bai fi musu zikiri amfani ba. Yanda in ka rasa numfashi mutuwa za ka yi, haka nan in ka rasa zikiri, wai ba ai ba ma zai, wato su mala'iku ne a zubin ɗan adam. Kula malakiyun ko lautu atabni adam, su zubin su dai ga su dai zubin yan adam ne, amma kaga zukatan nan, wallahi malam, zukatan mala'iku ne. Saboda haka ba su da ajanda da halitta, ba su da alaƙa. Ma'ana ba wai ba su da alaƙa ta hanyar aure, ta hanyar ciniki, ta hanyar kasuwanci, ba shi nake nufi ba. Amma dai wani dai mu'amala dai, wani to time da ya rage na tsakanina da wani ne, wallahi babu shi. Shi kansa wannan ɗin bai gano, ta murasala ne, yana da wani hadimi, ta murasala suka yi magana da to Shehu Tijjani ya ce ka je ka ce masa a Shehu Tijjani Almaghribi ne ke magana. Ya ce a Shehu Tijjani Almaghribi, ya ce eh. Ya ce to ka yi haƙuri, ka ce masa yanzu ba ni da izinin ganin wasu mutane, amma dai ya yi haƙuri. To shine sai murasala, an gane, in Shehu Tijjani ya rubuta murasala aka kai, hadimi ya kai, to shi kuma hadimi sai ya rubuto a kama Shehu Tijjani haka haka. To abin ban mamaki, daga ƙarshe sai ya rubuta ma Shehu Tijjani cewa kai ne magajin haske na da asiri na da ilimi na da hikima na. Wannan shi ne sai shi mai hidima, Allah ka san ko shekara nawa yana hidima, ya ce shi to me nake jira? Ai duk wannan abin da ina ganin, wato misali ka duba mutumin da ba shi da daman ganin halitta haka, amma shi wannan shi zai shiga ya fita, ya shiga ya fita, sai na ganin kamar to ai ni ne warisi. Ya ce ma Shehu Tijjani kai ne warisin muƙamina da asirina da haskena da hikimana, kuma hakan ya kasance, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. An gane ko? Yawwa, ya yi ma Shehu Tijjani abubuwa masu yawan gaske. Allah ya sa mu dace, ba za mu tsawaita ba. Yawwa, wa ƙala shi ne wa ma bi kashiful Hindiyu kenan, mun gani ko? Yawwa, Abu Abbas Ahmadu bin Abdullahi sunansa kenan, shi wannan Hindi ɗin nan. Wato kaga yana ba mu alaƙa cikin mutanen Hindiya ne. Yawwa, kaza Sammani, haka nan Imamu Sammani, Allah shi kare da gare sa, habahul bushra, ya ba Shehu Tijan, Allah Ubangiji kare da gare sa, wato asalin bishara. Yawwa, bisharori masu yawan gaske an ɗariƙil kashfi, ya ba Shehu Tijjani dukkan daga farko har ƙarshe inda al'amuransa zai kai, sai da ya kashafa ma Shehu Tijjani daga farko har ƙarshe, sai da ya kashafa masa shi. Ya ce ma Shehu Tijjani, Allah shi ƙara da gare sa, da za ka ba ni dama in sa ka halwa kwana 3. Shehu Tijjani ce a'a, wallahi ko wani abu gabana. Wato kaga su kansu waliyan matsayi matsayi ne. Ka duba yadda suka yi da Allah na tuba Shehu Hindi can ko Imamu na Hindi can, yadda suka yi, wanda bai yi sun ga juna ba, murasala ya shiga tsakani, amma kaga shi ma ga abin da ya gaya masa, ka gani ko? Amma shi ko Shehu Sammani, Allah ya ƙara gare sa, ya ce to bai shin ya yi mai Shehu mukashafa ila ma yaqulu ilaihi amruhu radiyallahu anhu, daga farko har ƙarshe. Ya ce to ka bani dama in sa ka a halwa kwana 3, ko usabbigu ka subgatan rina ka rina subgatallah wa man ahsanu min Allah subga wa nahnu lahu abidu. Yace a'a, fata alala Shehu radiyallahu anhu. Yawwa, shi yasa nake gaya maka, mu dai alhamdulillah, Shehu Tijjanin da malamanmu suka karantar da mu shi, suka laƙana mana al'amarinsa, suka yi mana irshadi ga littattafan da za mu koma don mu samu tarihinsa. Idan muna jin 'yan Izala da Salafawa da mutanen da ina za mu zagi mu samu, wallahi sai mu rasa wani Shehu Tijjani suke magana har gaba da gobe.
Har yanzu ni dai ban ji wanda yake magana akan Shehu Tijjani da mu muka sani ba, sai dai wani suna'i an yi wani na roba, Allah na tuba, don su zagi na roban su ci abinci. Amma wannan Shehu Tijjani ba shi da makusan da zaka duk abin da ake faɗa akan sa wallahi ƙarya ne. In dai har akan Shehu Tijjani, to ba wannan Shehu Tijjani ba ne, wani na roba ne, su sani wani na roba dai aka yi, amma ba wannan da muke magana a kansa ba. Allah ya Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka shi ne yake ce maka kaza ka sammani habahul bushra, ya ba shi bishara an ɗariƙil kashfi wa qala da shi aqim wa qaran, shine da ya ce maka tsaya mana ka samu ko kwana 3 waje na wanda za a girmama, a daraja, a martaba. Fata alala shehu kadir ta qabihi bihil harazumi. Wato wannan muna magana bahasin shefi mahasin sufiya, Allah shi ƙara da gare sa. To duk wannan tafiye-tafiye da shehu yayi har yaje aikin hajji, wannan ba su haɗu da Shehu Aliyu Harazimi ba, Barada, Allah shi ƙara da gare sa. Shi Shehu Barada, Allah shi ƙara da gare sa, kaman dillali ne. An san dillali ko? Yawwa, yana karɓan kaya haka ya saida, kuma yana sayen nashi ya saida. To shikenan, kaga yana bin kasuwa da wuraren restaurant ko inda ake cin abinci da sauransu. To Shehu Tijjani, Allah shi ƙara da gare sa, ina jin tsakanin wani dai mahaɗa ne, ko tsakanin Libya da ina, ko Tunis da ina ne, wani dai mahaɗa ne na akwai wani gu ana su a nasu magana suna wai kwaccari. Ina jin an ce kwaccari shine kaman restaurant haka, wajen cin abinci. Shehu Tijjani ya ai ya sauka don ya ci abinci zai wuce. Shehu Aliyu Harazimi Barada ya sauka don ya ci abinci zai wuce. Ina fata mun gane. A sai suka haɗu. Da suka haɗu, Shehu Tijjani, Allah shi ƙara da gare sa, ya ce, ah, kai bawan Allah, har yanzu bai kamata ga aboki ya san abokinsa ba, ko wani magana dai mai kama da wannan. Ya ce kaman yaya? Ya ce a'a, zo. Sai ya matso, ya ce masa a rana kaza, shekaran kaza, watan kaza, ashe ba kai mafarkin ga rana ta fito ta gabas ta tunkari yamma ba? Ya ce ni wannan mafarki ni ta ai ne ta kokuwa in samu wanda zai abbara min wannan mafarki, ni ban yi tambaya ba, kuma ga abin ya kan bijiron wani. Ya ce to ni ne wannan rana. Alhamdulillah, na gode. Kuma ka san sha'anin bayin Allah, ka san za a cika shi. Yawwa, ina fatan an san za a cika shi, duk da ban san mu abin nan haka za a cika shi. Yawwa, himma zai cika shi. Yawwa, himma zai cika shi. An gane ko? Aka cika shi, nazara kawai ta isa, aka cika shi da himma, nan da nan ya zama abin da ya zama, alhamdulillah. Saboda haka ya ga yanzu shi kuma da batun kasuwanci babu. To shine sai ga kayayyakinsa a hannunsa da yawa na saidawa, shine sai yayi gwanjansu, yayi gwanjansu. Ina fata an san gwanjo. Abinda ake cewa gwanjo, kai ne kana son ka haɗa kuɗi, kana da kayan kuɗi, kana son ka haɗa kuɗi, abin ₦1000 in ka ce 700 bakwai ya za a sayi. Amma kana nan ka tsaya ne ka ce a sai ka sai ₦1000 da to abin da ba za a sai, shine sai gwanjon kayan. Misali ₦1000 aka yi ce a bashi 700, kai ko biyar ne ma sai ya baka. To kaga a gaban nan, a gaban nan, a gaban nan, a ta nan ne aka jono masharranta suka jono wai Shehu Tijjani ya yi 419 ɗin kuɗi. Ga nan Kabiru Gombe na ai na sawa, kuna ji kuna gani a midiyan nan, kamar yadda muke magana nan. Albani Zaria yana sawa, kuna ji, ga nan ai kuna kallo, ko yanzu ka hau YouTube sai ka gani. To shine suke cewa inda kayan na Shehu Aliyu Harazimi ne ya to gwanjan su, ba kayan Shehu Tijjani ne ba. To shine suke ganin wai da kayansa ne, idan ba 419 ɗin kayan yayi ba misali, ka gane ko, wai zai sayar banza. Ko ba su gane magana na ba? Zai sayar wato kaman kayan sata dama.
Ina fata mun gane. A'a, kana sauri ne ko nawa ne a baka ka wuce dan kar a kama ka. Wallahi a nan suka jono wannan aishari. To kayan ba na Shehu Tijjani ba, na Shehu Aliyu Harazimi ne dallal. An gane magana nan ko? Shi kuma tunda alhamdulillahi ga buguyatuhu ya sama, to shikenan ya sai da kayansa ya bi Shehu Tijjani. To duk inda za ka je dai ka samu wani abu akan wannan ne, ban san mu tsawaita. Yawwa, an gane ko? Amma kuma ga wani wanda yake ganin a'a ba haka ne zancen yake ba, akwai inda Shehu Tijjani ya fi wannan ɗin, sai ya faɗi gun sai mu ba shi amsa. Mu dai abin da muka sani kenan, kayan Shehu Aliyu Harazimi ne yayi gwanjan kayan shi saboda ya sadu da Shehu Tijjani, yanzu ya fasa kasuwancin, ga kasuwancin lahira. Fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi. Zai kasuwancinsa da Allah, ai zai bi na Allah dan ya dafa ma na Allah a aikin Allah, har Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi. Me yafi haka riba? Me yafi haka riba? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ka gani ko? Ana kiran Wajdata, sunan gun kenan Wajdata, sunan gun kenan Wajda. Kun gane? Yawwa, ina jin tsakanin Libya ne da ina ne, ban kiyaye gun ba, amma a bincike zan mu iya ganowa. Tajul Ulal Makari, wato shi wannan Aliyul Harazimi wato asalin kambin ɗaukaka ne na manya-manyan hali mala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithu li utammima makarimal akhlaqi. Wato mai rubutu ya wasafa shi da haka ne wajen taslimin sa ga Shehu Tijjani. Yana da taslimi ga shi, kuma Annabi sallama a cikin muridin Shehu Tijjani, Annabi sallama ya so Shehu Aliyu Harazimi Barada. Za mu zo wajen rubuta Jawahirul Ma'ani mu ga haka nan din. Walam yakun bainahuma ta'arufu, shine magana da maka shi ba da can da ba su san juna ba, ka gane kuma nasu. Lakin halul awliyal gadari, sai dai halin manya-manyan waliyai algadarif, wato asada qada, ka gane ko, shugabanni jagorori a cikin kowane irin alhairi. Fa'abbara shehu lahu ru'yahu, ku bani in dan gyara na. Fa'abbara shehu kenan, kaga zancen nan, sai shehu ya fassara masa ru'yahu, wani mafarki da yayi, wato fa kashafahu fa abbarahu kenan. An gane fa'ul fasiha, fa kashafahu fa abu summa abbarahu, ya gaya masa abin da ya faru da shi shekaru da dama, kuma ya fassara masa mafarkin. Kuna da magana? To na gode. An gane ko? Yawwa, ru'yahu mafarkin sa da shi wannan Shehu Aliyu Harazimi yayi min hinihi take, ya magana man atahu, ya wannan irin ganima da ya zo masa na haɗuwa da wannan waliyin Allah Shamsul Auliya'i wa Tajul Aqdabir Salihin al-Aqrabina fiye da hadha shehi, a hannun wannan shehi ke wasali ƙasa ana fiye da hadha shehi, a hannun wannan shehi ɗin nan markazul ula, wato matattaran dukkan ɗaukaka. Shi Shehu Tijjani, wato Allah shi ƙara da gare sa, barzahu kull arifin rabbani, duk wani bawa da za a ce wannan na Allah ne, to Shehu Tijjani ya haife shi, shine uwarsa, cikinsa kenan a cikin aka haife shi. Zayyanahu maulahu, ubangijinsa ya ƙawata wannan wali afharal hula, mafi ban alfaharin ado a cikin ilimi da aiki da ihlasi da istiqama da yadda da Allah cikin komai. Anan ake ado mala. Allah ka azurta mu. Subhana man hassa bima yasha'u, wato wannan ta'ajibi ne yake yi, ya ce subhana man hassa bima yasha'u, tsarki ya tabbata ga wanda yake banci, ai subhana man hassa man yasha'u lil aqil, ko mutum kenan, bima yasha'u, da abin da yake so na makamai da awarufu da lada'ifu da raqa'iqu da kushufatu da kuma abubuwan da ya kama da wannan min alqurbi wata da. To tsarkin da yake banci Shehu Tijjani da abin da yake bance sa da shi, wato asalin tsarki ya tabbata da iko ya tabbata ga wannan Allah. Malam Nasiru na tare da ni, wato almubdi shine Allah wanda al'amuransa ba wai yabtadi'u ba ne, bal yubdiha. Lamarin Allah ya riga ya gama komai, yana bayyanawa ne. Saboda haka masu kusuri da falalar Allah subhanahu wata'ala, ko masu jahilta da ilimin Allah, a juhala bi ilmin lahi, To su ne suke ganin akwai wani abu aziz akan Allah, subhanallah. Mu'ajizina, an gane ko? Mu'ajizina kenan, suna ganin sa gajiyar da Allah. Halakal insana allamahul bayan. Allah ya halitta ya sanar. To ina ruwanka da muntahan sanarwa? Ka san muntahan sanarwa? Halakal insana allamahul bayan, ina muntahan sanarwa? Ina fata mun gane. Subhana man hasbu ma yasha'u man sha'ahu mubdi. Allah mai bayyanawa. Yawwa, lokacin abu in ya zo Allah sai ya bayyana sa. Wato yana maganan wannan ne a amulil am, wannan risala ce tsakanin annabawa zuwa ga bayin Allah. Wannan an naɗa bisa ɗinta da kan manzo Allah sallama. Ma kana Muhammadi, ma kana Malam Bashari, a'a, Muhammadun din nake son ka bani ayan mana. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa hataman nabiyyin wallahu alimun hakim. Da kan annabi sallama babu annabi, amun lil am an gama. Dan sai hasu lil has, sai a koma kuma mujahada. Kana son ga annabi to kai ƙoƙari. Kana son kai zance da sallama kai ƙoƙari. Kana son ka ɗauki ilimi da kan sallama kai ƙoƙari. Kana son ka samu wani ilmullahi laduni wahabi kai ƙoƙari. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Kaje kai ƙoƙari, an gane ko? Yawwa, har ka ga Annabi sallama kamar yadda aka gansa a san da ya rayu, ka ciri ilimi daga gare sa ya baka, ka tambaye shi. Wannan ba a naɗa wannan bisadi ba. Wanda da ya ce a naɗa wannan bisadi ba shi da dalili, ba shi da dalili, ko dai ba mazuwa al'amarin ba ne. To shi ko an inna Allah ya amurkum an tu'adul amanati ila ahliha. In kai ba mazuwan fanni abu ba ne, ba ruwanka da magana ciki. Ka je ka tsaya bisa kan shi Allah Ubangiji ba kai magana ce. Amma ganin mu kai malamin balaga ne, ita bayanin bada'i ko Malam Nasiru, kinaya, asraru, ijaz, wane ne, ita magana akan wannan ɓangare. Kai mandiki ne, ji ita abin nan in fasaha mu ai shi magana wane ne wane ne jinsu wane ne, kai ta maganan shi had, kai ta maganan wannan abin da aka keɓance ka da shi. Amma ka kiyayi abin da yake cewa wani abu ne wanda yake mujaha, musamman ilimin da yake mujahada ke ba da shi. Kai baka yi mujahadan ba kuma ka ce abin ƙarya ne. Kai baka nemi kuɗi irin ainihin su Dangote ba. An ce maka an yi kyautan biliyan 5, sai ka ce duk duniya ba wanda zai kyautan biliyan 5 saboda baka da miliyan 5. Saboda baka da miliyan 5 wanda ko biliyan 1 bai kai ba, sai ka ce ba wanda zai iya kyautan biliyan 5. Ka ce a ina za a samu biliyan 5 ɗin tunda kai baka da shi? Wanda zai jahadu fina, ka je ka yi ƙoƙari ka nemi kuɗi har ka samu. Ka ga yadda ake kyautan balayin ma ba wai kaza ba. Su kuma bayan Allah nan ilimin su ba na magana ba ne, ba ilimi ne na zo ku san mu ba, ilimi ne na daga Allah sai annabi a gaba, sai kuma tausayin halittun Allah, kai Allah wajen Allah iyakansu kenan. Ban san mu tsawaita magana, ma'ana dai yana so ne maka maganan cewa al-mubdi lahul baqa'u, an gani ko? Wato shi Allah bayyana al'amarinsa yake, hasul lil has kenan. Lokacin zuhurin Shehu Tijjani da bayyanarsa ya yi ta wannan ɓangare na wato asalin a wulaya ta ɗora kujeran nubuwa, karama ya ɗora kujeran al-mu'jizatu. Ina ba na ce wali annabi ba, ba na ce walitaka annabta ba, amma dai aikace-aikacen da nubuwa ya zo da shi, da annabawa suka zo da shi, to shi ne waɗannan bayan Allah suka ɗora don isarwa. Shi nake magana a kai. Ana tare da ni ko? To, fa hassa maulahu, ka karanta nan.
مولانا بخير جني.
Na'am.
مكللا بكل تاج أني.
Na'am.
بأن رأى بعينه وحسه.
Na'am, Malam Nasir.
الوجود في انتباه يأمه.
Na'am.
حبيبه صفيه رسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
باب لطائف الإله جده.
Na'am.
صلى عليه الله مصطفاه.
Na'am.
ما هن مشتاق إلى لقياه.
Na'am.
بشره حقا بأنت ابني. إن سائل سأل أنت لحسن.
Na'am.
فقال خل أنك ما أعطاك. كل شيوخ اليوم أنا شيخك.
Na'am.
لله
Ya isa ba ne. Shine ya ce maka kenan fa hassa, Sai shi wancan Allah subhanahu wata'ala ɗin nan sai ya keɓanci Maulana Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu bi hairin, da alhairi jammin matattari, an gani ko, bi an ja'alahu sayyidan li kulli awliya illahi min ladun Adam ila nafi fi suri, mukallalan, wanda aka ɗararrasa ma kambi, wato mukallalan kenan ai wanda aka ɗararrasa bi kulli tajin, da dukkan kambi, tajul awliya'i, amin kuma magami. Ana tare da ni? Me yake so ya ce shine bi an ra'a bi ainihi wa hissihi ne mutum har ina Shehu Tijjani ya gani da idaniyarsa na kansa kwar. Ka gani ko? Ba wai a bacci ba, Malam Buhari, ba wai hayali ba, a'a, kwar. Ka san ganin kwar ko? Ido da ido. Maganar da nake kenan ɗazu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Amal lil am annabi sallam ya zo da risala, ya isa da saƙon Allah ala atammil iblagi. Wallahi duk Batijjani, ba wai Shehu Tijjani ba, ba mai shakkun Annabi sallama bai isar da saƙon Allah daga Fatiha har Nasi ba. Ba mai shakkun Annabi sallama bai fassara wannan Alƙur'ani ba bi qaulihi wa fi'ilihi wa halihi ba, ila an labba nida'a rabbahu radiyan mardiyan mu'addiyan lil amana wa muballigan lirisala wa nasihin lil umma. Ba mai shakku akan haka. Ita alhamdulillahi turuqul auliya kaman wani mai ne da aka fidda daga cikin nono. Ina fata mun gane. Idan da babu mai, da ba a samu nono. Idan da babu nono, da ba a samu mai ba. Zubda ne, zubda ne. Kuma istiƙaman kowane wali da tasdiƙin kowane wali da mutaba'an kowane wali da iktida'an kowane wali da uswan kowane wali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke bashi matsayinsa gun Allah da Annabi ɗin. Saboda haka batun cewa wai Shehu Tijjani ya zo da wani addini sabo, wannan sai mun zo sharhi insha Allah, saboda mu samu mu je ga abin da ke gaban mu na karatuttuka. Da fatan dai ana gane abin da nake magana. Wato bi an ra'a bi ainihi kenan, ya gani da idansa da kwar kenan, gani hissi, gani kwar. Wa zalika alallahi bi aziz. Ka gani ko? Shi Annabi sallama a mu'ujiza, ai a nan Filistin nan, Gaza nan, Gaza inda ake fama ɗin nan, Allah ya taimaki ƴan uwanmu a Gaza. Ba haka ba? Ba a nan aka tara musu dukkan wali musu sallah ba? Burin annabawa ya cika. Babu wani annabi da bai burin ya riske sayyidina Rasulullahi ba sallallahu. Babu wannan annabi tun daga Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, ba wanda bai buri ba. To saboda Allah ya cika musu burinsu, to sai aka dawo da su duk gabaki ɗayansu wannan duniya halan, Annabi sallam ya musu sallah. Sannan suka koma inda kowanne yake a cikin sammai, aka sake tara su yi musu sallah, shugabansu a duniya, shugabansu a lahira, shugabansu a ƙasa, shugabansu a sama, da sauran abin da biyo baya. Ashe mai iko da ya dawo da ran Annabi Adamu har ya zuwa kan Annabi Isa, ya tara su a Gaza, a Filistin nan, Annabi sallam ya gansu yana duniya bai mutu ba, ya musu sallah. To ashe idan Annabi sallam ya koma ga yardan Allah, wato wannan ya zama mu'ujiza ga su annabawan, mu'ujiza ga shi Sayyidina sallama. Duk mu'ujiza ne gare su yi haka, aikin mu'ujiza ne. Su sun mutu, a dawo da su ai duniya mu'ujizatan lahu. Shi Annabi sallam ya ga annabawan da yake sun mutu da can mu'ujizatan lahu alaihi salatu wassalam. Ina fata mun gane. To shi ko wali yanzu ya ga annabin da ke lahira a duniya karamatan lahu wa mu'ujizatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu a gansa a duniya mu'ujizatan ne, kamar yadda ya faru ga Musa da Isa da wane ne a nan duniya a Gaza nan Filistin. Ba mu'jiza ba ne aka yi musu? To shi Annabi sallallahu fa duk mu'jizan su ma intasalat bihim wa minhu manalul aqrabi. Ku bani baitin na diwani. Wa minhu manalul aqdamin al gatarifi. Duk mu'jizan ma duk gabaki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san musu su kansu annabawan, juz'un min al-mu'jizati ne alaihi salatu, bare mai kulli huwal kullu minhu kullu. To saboda haka yanzu abin da ya rage ga mutum a nan bayan ƙasa yanzu ɗan adam, to wali.
Wanda ya ji tsoron Allah, ya yi istiƙama, ina fata mun gane, har Allah Ubangiji ya karrama sa bima yukrimu bihi awliya'ahu. To a muƙaminsa, a karamarsa da Allah Ubangiji ya bashi, to zai iya ganin annabin da yake lahira. Wannan babu, fala ishkala ala hadha, fala ishkala. An gane ko? Mu'jizatan lizakan nabi wa karamatan li hazal wali. Wannan ko duk ya ce ba haka, haka ba zai yi ba, to an zare shi a cikin masu ilimi, an zare sa a cikin malamai, kai a cikin ɗalibai ma an zare shi. Wa asbitan lil awliya karama, ba haka suka ce ba? Wa man nafaha an bi zani kalama. Ka tabbatar ma da waliyai karaman da Allah Ubangiji ya ba su. Wallahi wa man nafaha, duk mutumin da ya ce maka babu karama, fan bi zan kalama. Ɗau maganarsa, in malami ne ko ɗalibi ne ko kowa ne da shi, duba fuskan bango maka magana. Wa asbitan lil awliya karama wa man nafaha fan bi zan kalama. Ba mu da magana da su, duniyar ilimi ba ta da magana da waɗannan masu haushi ɗin. Ina fata mun gane. Ainal wujudi, ya ga wannan shine sirrin halittan Allah a ne mutane. Fintubahi ya kazihi, wato ido da ido kenan, ba wai yana bacci ba. Yawwa, habibahu masoyinsa, safiyahu zaɓaɓɓensa, rasulahu annabinsa, babar da'ifil ilahi, ƙofar luɗufin Allah subhanahu wata'ala, jaddahu kakansa, salla alaihi Allahu mustafahu, Allah ya ma'anar sallama salati wannan da Allah ya zaɓe shi. Ma hanna mushtaqun, matukan mai shauƙi yayi so, ila liqiyahu, ya zuwa ga muwa da wato asalin shi Allah ko annabi, duk wanda kai ɗaya ne. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'a. Yawa, basharahu, ya masa bishara, haqqan da gaskiya, ya'ani basharahu bi anta ibni haqqan kenan. Ya ce wa Shehu Tijjani, anta ibni haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, nasabuka min al-hasani sahihun, aw kama qala lahu alayhi salatu wassalam, nasabuka zuwa ga Hasan ingantacce ne. To daga lokacin ne Shehu Tijjani, Allah ya ƙara gare sa, in ya rubuta wasiƙa sai ya ce Ashariful Hasani. Amma da kafin annabi gaya mishi haka, sai ya ce Ahmadu Tijjani Alfasi Almalawi sai. Yawa, an gane? Amma duk wasiƙar da ka gani daga Shehu Tijjani ya sa Ashariful Hasani, to baicin samun wannan bishara daga Sayyidina Sallam. Yawa, to kaga wani ya zo ya ce Shehu Tijjani bai ga annabi ba da idon shi, ido da ido, to gaskiya yayi taraju'in fahimtarsa, yayi taraju'in bahasinsa, yayi taraju'in iliminsa, yayi taraju'in wanda ya ciro maganar nan wajensa. In shi da littafi ne, gaskiya ya koma littafin nan. In shi da wani malami ne, gaskiya ya koma gun malamin nan. In ko ƙoƙarinsa ne ya ba shi haka, to ƙoƙarin nan da'il, ya yi ƙasa da yawa, ya yi lo da yawa, ya sake himma. A sake ihlasi, a sake ibada, a sake ilimi, a sake aiki, a sake ihlasi, a sake zikiri. Yawwa, ina fata mun gane. Amma ba wani mai wai ƙila wa ƙala akan wannan. Duk sufaye ba mai ƙila wa ƙala, ba wani ƙila wa ƙala tsakanin ai sufaye kan ganin Shehu Tijjani ido da ido haka, babu shi. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce maka ba da ido da ido ya gani ba, to wannan dai gaskiya wani mutum ne wanda ana da buƙatar yayi taraju'i, ya koma ya sake abubuwan da na kawo shi baya. Har ga Allah, wannan shine maganar gaskiya. Ka gani ko? In sa'ilun sa'ala, wannan mai waƙa ne ya ɗan, ba shi annabi ce in sa'ilun sa'ala ba. Wannan dai mai waƙa saboda ya fidda baitinsa. Ina fata mun gane. In mai tambaya ya tambaye ka antal Hasan, amma Ibn Shurdi ya gaya masa shine nasabuka ila al-Hasani sahihun. To shi mai waƙa ka san an bashi dama ya ɗan yi gaba ya baya ko Malam Nasiru? Yawwa. Faqala halli anka ma a'daka kulli shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Shehu Tijjani, duk abin da waliyai suka baka na ɗariƙunsu irin su halwatiya wane ne, duka duka bashi. Ba wai raina su ba, ba wai nasu ba daidai ba, a'a. Yau kai ga naka ɗariƙar ta zo, ga naka matsayin ya zo. Yawwa, Allah ya ije waliyai mashayansu duka dai daga Annabi sallama ne. To.
Wasu abin da Annabi Adam ya sha ya ba wani wali, wani abin da Annabi Musa ya sha ya ba wani wali, wani abin da Annabi Isa ya sha ya ba wani walin, amma kai abin da na sha ne naka. Ko da mai inkari zai inkari, ku bar shi kan inkarinsa. Ana yawma shehuka, ni ne shehinka. Yawwa, lillahi haza.
Hazal ma'adin samina.
Na'am.
Habahu maulahu ridan karima. Hazal muna bila ana wala wana.
Wallahi.
Illa hana fi darkihi yali sana.
Na'am.
Yulaqin al-anama wurdahu al-hasana.
Na'am.
Hasan. In lam yakun ahaqqa bil majdi faman.
Na'am. Lillahi hadha al-ma'adinu samina. Wannan ma'adini dafina, wato asalin wannan gwalagwalan sirri da muƙami da Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya to ije ma Shehu Tijjani ya zo ya ɗauka a cikin Hatimul Wilayati al-Muhammadiyya wa Turuq as-Sufiyya, ya zama na hitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Muka zo shiri za mu yi dogon magana kan wannan insha Allahu. Ta yi tsada. Mun gane ko? Habahu maulahu, inda ubangijinsa ya ba shi riba, wannan irin yadda wa sofa yu'tika rabbuka fatarda, ya ba shi irin wannan rida karima mai girma. Hazal muna, dama wannan shine burin Shehu Tijjani. Yawwa, sai sadu da Annabi sallama shine burinsa. Fatahul akbar kenan, fatahul uzma shine burin Shehu Tijjani. A duk wasu kudubai wane ne wane ne ba shine burinsa. Haza huwal muradu mala bila ana, wanda Allah ya ije mishi Tijjani ba tare da wahala ba. Wato lalle wannan illa face tsantsan falalar Allah, amma in wuya ne ba zai ba da shi ba, wala wana kuma babu rauni, illa hana sai farin ciki fi tarki a wajen riskan wannan yali sana da hasaku ke biye da su. Wato duk wannan kwarzantawa shine yulaqil anama wurdahul hasan. Ga ɗariƙa kana baka. Yau yanzu ka je ka laƙana ma halitta wuri duka ba wai nasu ba. Ina fata mun gane. To don Allah ɗan uwa, in lam yakun ahaqqa bil majdi, idan Shehu Tijjani bai zama shine mafiya cancanta da girma a duniyan waliyai ba, izan faman, to wane ne kuma zaka kamo? Kuna da lokaci ko lokacin ku yayi? To alhamdulillah, wassalamu alaikum ta'ala wa barakatuh. Yau ku yi abin da na gaya muku ɗin zai taimaka muku ai.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك